Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya fito ya bayyana irin farin cikinsa a dangane da nasarar da Nasiru Yusuf Gawuna ya samu a zaman kotun da aka gudanar. Lalle babu shakka wannan lokaci lokaci ne na sharholiya, lokaci ne kuma na gwadawa waɗanda suke ganin cewa kamar ikonsu ne da damar su ya ba su damar cin mulki, wanda kuma an tabbatar da cewa ƙwace ne da sauran abubuwa waɗanda aka yi maguɗi lokacin zaɓe, wanda yanzu kuma Allah Subhanahu wata'ala ya niyyar nuna gaskiyar abin da yake faruwa. A cewar tsohon gwamnan jihar Kano ɗin kenan, Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, wanda waɗannan maganganu nasa suka jawo mai ƙalubale. Duba da ba iya nan ne ya tsaya ba, ya yi habaice-habaice da dama waɗanda suke nunawa da cewa Injiniya Abdullahi Umar Ganduje yana da hannu tsindum a dangane da maganar kotun da ake yi da kuma shigar da ƙarar da aka yi, wanda ta wani fannin ma ake hange da ganin cewa Injiniya Abdullahi Umar Ganduje duka idan an fassara waɗannan maganganu da ya yi, za a gane cewa hakikanin gaskiya shine ma wanda yake kamar Gawunan, za mu iya cewa shine wanda ya shigar ma da ƙarar, ba Gawuna ba. Idan dai an ce Gawuna ne, to fa lalle babu shakka tirsasa Gawuna aka yi a ta ɓangaren Nasiru Yusuf Gawuna, wanda aka tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje baya nuna nadamarsa ko kaɗan da nasarar da suka samu a kotun, wajen ganin cewa ko ba dan Allah suka samu nasarar ba ko wani abu, yana nuna da cewa akwai wasu gaskiyoyi ma bayan abin da ya sani. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗu da ƙararrawar sanarwa don jin menene abin da yake faruwa. Tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, ya fito ya bayyana farin cikinsa da murnarsa a fili a dangane da nasarar da suka samu a kotu. Duba da yanayin yadda na sani ka sani cewa Injiniya Abdullahi Umar Ganduje shine mutumin da ya tsayar da Nasiru Yusuf Gawuna yayin da aka tashi zaɓe aka yi masa tumbur babu wa babu ƙani, ma'ana dai aka yi masa tsirara a jihar Kano. Dukkanin wani abu wanda ya kama na jam'iyyar APC ne a jihar Kano aka yi fata-fata da shi, aka kuma zaɓi jam'iyya mai kayan daɗi, ma'ana dai jam'iyyar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda kama daga kan gwamna Hassan har 'yan majalisu da kuma sanatoci baki ɗaya kusan na jam'iyyar ne, wanda ta kai ta kawo daga bisani Abdullahi Umar Ganduje aka dinga tsokanarsa ana tonansa kafin a rantsar da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda daga bisanin rantsar da Tinubu ne ya fara raba makamai, har shi ma ta kawo kansa aka bai shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa. Yayin da ya samu wannan dama a hannunsa, waɗansu mutanen suke ganin sai ya amfani da damar wajen ganin cewa ya daƙile dukkanin wani al'amari wanda yake aka yi wannan zaɓen da shi na jihar Kano, wanda zai tabbatarwa da kotu cewa wannan zaɓe da aka yi ha'inci aka yi. Duba da yanayin hakan, dole ne tunda buƙatuwar hakan ta taso a ɗau wannan magana a kai ta kotu. Yayin da aka kai maganar kotu, a karan farko aka ɗan yi biris da al'amarin, sai kuma a daga bisani aka ƙara taso da zancen kotun, wanda aka yi ta shari'a, wanda bayan kuma an sa ranar da za a yanke wannan hukunci, wanda daga bisani aka yanke wannan hukunci, aka tabbatar da cewa a Injiniya Abdullahi Umar Ganduje su ne nan da nasara, ma'ana dai su Injiniya Abba Kabir Yusuf sun faɗi ƙasa warwas, wato dai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wanda ya tsayar ya faɗi ƙasa warwas a zaɓen da aka gudanar. Kawai dai an yi runto ne da mamagu. Lalle babu shakka ɓangaren Injiniya Abdullahi Umar Ganduje shine nan wanda ya nasara a zaɓen da aka gudanar. Hakan ya kai ya kawo ga aka yi mai magudi, aka nuna ba shine ya nasara ba, wato Nasiru Yusuf Gawuna, wanda akan hakan Ganduje shi ma ya fito yana ƙara gode wa Allah, haka zalika yana ƙara habaice-habaice a dangane da nasarar da suka samu, wanda kuma dama na sani ka sani cewa wannan taken ɗan siyasa ne. Dukkanin lokacin da ya samu nasara akan abin da ya sa gabansa, dole ne ya fito ya riƙa nuna wa duniya cewa ya yi nasara, haka zalika masoyansa su kasance cikin farin ciki. Masu mu ne da kullum, menene ra'ayinku?